Kwana 4 fa ina gidan shi. Jiya fa leader ka zauna a gidanka wanda yake Shak Khalifa Isyaku Rabiu, an kawo mu rikodin ka zazzage mu. Daga faɗan wannan an kawo rikodin ka zazzage mu, ka zagi iyayen mu, sai ce an zagi iyayen naku. Sai ce to Allah ya sauke, ai kai dama zagi ka riga ka saba da zagin mutane da cin mutuncin mutane. Daga faɗan wannan, mataimakin gwamna yana shan shayi a gaba, sai ya ɗau kofin nan sai ya wurgo min shi.
Tuni dai wasu ƙungiyoyi suka fitar da sanarwar cewar ya kamata gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ja kunnen Alasan Ado Doguwa, la'akari da yawan gargajigar da yake yi na taka kowa a jam'iyyar. Wata sanarwa da ta fito daga mai magana da yawun gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Malam Abba Anwar, ta bayyana cewar lallai ne a takawa Doguwa birki, kamar yadda Abba Anwar ɗin ya yi mana ƙarin haske.
Wasu ƙungiyoyi ne da yawa suka haɗu ƙarƙashin inuwa ɗaya kan abin da ya faru a gidan deputy governor, wanda ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Alhassan Ado Doguwa. Abin da ya faru, to sai suka rubuta takarda ga mai girma gwamna, suna cewa da Allah ya ja hankalin shi wannan ɗan majalisa. A faɗin su, kamar da wasiƙar su ta nuna, yana yin abubuwan da ba su dace da mutum mai matsayinsa ba. Kuma babban ƙorafinsu suka ce wato wannan abin da ya faru kamar yana yakar zaɓin da mai girma gwamna yi na ɗan takarar gwamna da ɗan takarar mataimakin gwamna, domin duk suna wajen abin da ya faru ya faru. Kuma ba nan kaɗai suka tsaya ba, sun ce a baya ma ya yi abubuwa wanda ake zargin cewar gaskiya bai dace a ce mai matsayi kamar sa ya yi wannan abu ba. To shine ainihin abin da har ma suke tambaya, suka ce to wai dole ne idan mutum ba a gayyace shi mitin ba sai ya je, kuma sai ya tada hankali?
To a iya cewar dai ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura, domin yayin da ake cewar a jakunan Doguwa, sai gashi wata mai afkuwar ta afku, inda Doguwan ya yi wa daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC wata mahangurɓa lokacin da ya yi wani yunƙuri na hana Doguwar ratayawa mahaifiyarsa ƙyallen jam'iyya a yayin wani taro, domin kaucewa aikata wata kwakyariyar da za ta iya jawo wa jam'iyyar maganganu. Da ƙyar dai mahalarta taron suka kwaci Honorable Ahmad Aruwa.
Da wannan ba wanda Ya Allah, ka ƙara nuna mana gaskiya ka ba.
To na tuntuɓi Aruwa kan wannan batu, sai dai ya ce ya miƙa kokensa ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yake dakon dawowarsa. Nasir Salisu Zango, Freedom Radio.